Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abota ce ko Soyayya, kashi na 17. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadun mu, amin summa amin. Takanas ta shiga high class boutique ta yi musu sayayyar kayan da za su saka gobe. Direba ta yi kaya kai wa Little Limana ta har gida dan an yi hutun makaranta. Purple ɗin gown ce da ta tabbatar za ta amshi fatar ta. Sai crown mai kyau. Gown ɗin haɗe take da takalmi ribbon da ɗan kunne da sarƙa. Sai uban tsada. A kan shi ma suit ne baƙaƙe masu kyau da santsi wacce za ta karɓi baƙar fatar shi. Sai nata ita ma gown ce mai kyau. Yanda na Lima ya zo haka nata ya zo, sai kawai su agogon ne suka bambanta daban. Ranar da wuri Umma ta mata wanka tare da sa mata kayan da suka amshe ta matuƙa. Bata mata wata kwalliya ba bayan farar foda da ta shafa mata kawai, sai lipstick da kwalli. Na Umma bata iya wannan kwalliya-kwalliyar na zamani ba. Anti Safiya da Anti Sadiqa kuma ba su zo ba sai an jima. Cikin farar shaddar da ta yi mishi kyau ainihin ya shiga ɓangaren Umma. Ɗinkin ya yi mishi kyau sosai, gashi babbar riga ce. Dama babbar riga ba tun yau take mishi kyau ba, bare kuma yanzu da kuɗi da jin daɗi suka samu. Hularsa da takalmin sa agogo duk baƙaƙe ne, sai hakan ya ƙara haska wankan nashi. Tafiya suka yi cikin babban motarsa bayan yawa su Umma sallama ta yi musu fatan alkhairi. Ya daɗe da yin fakin a makaranta inda motocin iyaye da yara ke ajiye. Sai dai ya kasa fita saboda irin yadda gaban sai tsananta faɗuwa. Sai Zalima ta kusa sa mishi kuka kafin ya buɗe mata ta tafi. Shi ma ya fito tare da riƙe hannun nata. Hall da ake gabatar da taro shi suka nufa, sai dai yana bin Lima ne kawai, amma ƙirjinsa sai tsananta buga yake. Ba wani gane ina suke zuwa yi ba, tebul ta raka shi inda aka tanadar wa iyayen yara. Ya zauna, ita kuma ta koma kusa da Akash da ya gaji da haɗuwa. Tana tambayar ina momi take. Daidai lokacin da aka fara kiran sunan ɗaliban Firamare 1 ta ƙaraso, da haka da saurin ta ƙarasa gaban board ɗin da Akash ne first position. Cikin matsanancin farin ciki ta sa hannu suka karɓi prize ɗin tare aka shiga yi musu hotuna, sannan suka fita. Da gudu Lima ta miƙe jin ana kiran sunanta, sai dai ga mahaifinta bai ma san ana yi ba tunda idanuwansa suka sauka akan Diya. Ita kuwa tana jin an kira sunanta ta fita da gudu domin karɓo position ɗinta, ita ma Diya ce ta raka ta. Ta karɓa, aka yi mata, aka yi musu hotuna, sannan suka koma suka zauna. Aka shiga kiran sunayen ragowar ɗaliban. Duk wani bakon yanayi yana ratsa ta yasa ta da sauri ta fita bayan ta cewa aka ke same ta a ofis ɗinta. In an gama duk lokacin an sa masu yin drama yana kalla. Ajiyar zuciya ta saki tare da dafe ƙirjinta jin yadda zuciya take bugawa kamar ciwon ta zai tashi. Ganin mahaifinta ya tashi ya fita ya sa ta ajiyewa a kashi kyautar ta, ta bi shi da gudu. A sama ta same shi yana sauka da sauri, ƙwalla masa kira ta yi wanda da ƙyar ya ji ta ya ɗan tsaya ta ƙaraso. "Kai ni wajen mom ɗinki." Dan ya ji lokacin da take faɗar mom ɗinta ta shiga fili. Kenan ita ce wadda take ba shi labari tuntuni. Cikin farin ciki Lima ta riƙe hannunsa ta rufe hanyar ofis ɗin Diya, yayin da yake ji kamar yayi tsuntsu ya gan shi a can. Ƙwanƙwasa ƙofar aka yi tare da murɗa handle ɗin. Suka shiga. Jiya da kanta ke ƙasa ta ɗago jin muryar Lima tana faɗin, "Ga mu mun shigo, momi." Ta ɗago kai za ta kirawo sunan Lima. Bata sanya haka ba sai tsintar kanta ta hatsi yayin da jikinta ke matsanancin rawa. Kallon shi kawai take cikin son tabbatar da shi ɗin ne ko gizo yake mata. Jijjiga hannunsa da Lima ke tare da kiran sunansa ya tabbatar masa shi ɗin ne dai. Haka kuma kalmar fa da ta kira shi da shi yasa ta fahimci ya shi ce kuma shi babanta ne. Ga Haidar kuwa bai san yadda zai kira yanayin da ya shiga ba na ganin ta gabansa bayan shekaru 5 da yana neman ta. Ya rasa ma me zai yi, murna zai yi ko farin ciki. Dan yake in ya faɗi Bai san ma yadda zai kwatanta abin da yake ji a ransa ba. Hannunsa ya zame daga na Lima ya shiga taka zuwa gabanta. Kallon kallo suka tsaya yi kafin hankali ya shiga kaɗa hannunsa na dama. Ya tafi zai taɓa ta don tabbatar da gaske ita ce ko kuwa mafarkin da ya saba yi ne. Sai dai ta dakatar da shi cikin tsawa tana, "Kakka taɓa ni, me ya haka?" Sai ta tsayar da hannunsa cikin iska yana kallon ta. Yayin da ta raba shi ta wuce da sauri ta nufa hanyar fita daga ofis ɗin. "Diya, Lili," ya kuke kwala mata kira, "Pretty." Duk ya jera sunayen kuma a lokaci ɗaya. Tasirin sunan Lili a ranta ya sa ta tsaya, sai kuma ta fice da sauri. Wani ɗan koridan gefen ofis ɗin ta bi da ya kai ta wani madaidaicin gadin. Kan kujerar simintin da ke wajen ta zauna. Ta ɗora hannunta gabaki ɗaya kan fuskarta. So da ke yi ke kuka, sai dai hakan ya gagara. Can dai sai gashi ta fashe da wani irin kuka wanda ba komai ba ne sai na tuna yanda yayi. Sai na tuna yanda ya dakatar da ƙaunarta gare shi, ya je ya auro wata daban. Shine kuma kawai zai wani ɗauko kafa ya dawo yanzu. To ya mata me? Bata bari kukan ya nisa ba, ta shiga share hawayen tana faɗa wa kanta ya kamata ta tafi. Shi ɗin wani ne a can rayuwarta ta baya, wanda kuma yanzu ta riga ta cire shi. To me zai sa ta zauna tana kuka a kan shi? Ta goge hawayen sannan ta tashi ta fita da gadin ta koma hall ɗin da ake event ɗin. Sai yanzu ta gane dalilin canjuwar yanayinta na ɗazu. Ashe shi za ta gani, shi yasa take ji a jikinta. Ana tashi ta kama hannun Akash suka fito, sai da suka kusa zuwa inda ta fakin ta lura da kyautar Lima da ke hannunsa. Kwada ta tambayi cewa ya ajiyar ta bashi kuma bata dawo ba. Tunanin yadda za su yi da kyautar ta ta yi kafin kuma ta ce je ya kai ofis ɗinta. Za ta ba ta idan sun komo hutu. Da sauri ya shiga ofis ɗin inda ya ɗan yi turus ganin Lima da mahaifinta. Gaishe shi ya yi amsa masa cikin bin shi da kallo. Dan ya san yaron tuntuni. Maganganun Lima ne suka dinga masa suka riƙa damu shi a ƙwaƙwalwa cewa yaron ɗan mom ne. Kenan ɗan Diya ne da gaske ta yi aure kenan kamar yadda Umma ta yi hasashe. Da sauri ya tsayar da Akash daga fita tare da tambayar sa mom ɗinsa. Ya faɗa mashi tana wajen fakin. Da sauri ya waje. Lima da Akash suka fito tare da bin bayansa. Suna faɗawa mai gadin wajen da ya kulle ƙofar ɗin ofis ɗin. Tsaye jikin mota ta dingina bayanta, idanuwanta a rufe ya hangota kuma da hanzari ya nufi wajenta. Jin kamar inuwar mutum ya sa ta buɗe idanuwanta. Tana tunanin Akash ne sai ta sauke cikin nasa. Da hanzari ta janye nata saboda tasirin da suka yi mata a jiki da zuciya ga baki ɗaya. Gyaran murya ce tare da matsawa baya kafin ta ɗan haɗe rai. "Lafiya ko bawan Allah, me kake nema ne da kake bi na tun ɗazu? Na fito na bar maka ofis, hakan bai maka ba shine sai da ka biyo ni nan? Lili, please ki saurare ni mana." Wace ce take da wannan suna? Ka ga malam. Dan Allah ba suna na Diya ba, suna na Sadiya. Na ji, to dan Allah Sadiya ki saurare ni ki ji. Me zan ce miki? Ni ne baban Halima kawar Akash kuma Little takwararki kenan. Oh Allah sarki, ya haƙuri daɗin Halima. Ban san ka ba ne shi yasa yanzu ina sauraron ka, akwai wata matsala ne? Ko kuma akan karatun Halima ne? Shiru ya yi ganin yadda ta juya magana, ya tabbatar ta gane shi. Kawai wani dalili nata na daban yasa take mishi haka. Da sauri ya riƙo hannunta lokacin da take ƙoƙarin buɗe motar don ta shiga. Da wani irin sauri ta ce ƙoƙarin bincikewa tana da kawo mishi tsawar ya sake ta, sai dai ko kula ta ma bai yi ba. Shi da so yake ta saurare shi. Gabaki ɗaya zuciyarsa sai ta karya, hakan ya sa hawaye ciko mata a ido. "Please dan Allah ka ƙyale na Haidar. Ina da aure, ni matar aure ce, ni matar aure ce. Dan Allah ka sake ni." Kamar wanda aka ja da wayar wuta haka ya bincike hannunsa daga jikinta tare da dafe kansa da ya sara mashi kamar wanda aka faɗa wa guduma. Tun da ya ga Akash a matsayin ɗanta ya san tana da aure, amma yanzu da ya ji daga bakinta sai ya ji ba shi da wani sauran amfani a duniya. Ba shi da sauran wani ƙwarin gwiwa ko da na sisin kwabo. Ya haƙuri, ban sani ba.
Shikenan, ba komai, ta faɗa tana shigewa motar da sauri. Daidai zuwan Silima da Akash. Ya buɗe gefen ta ya shiga kamar kullum. Kwankwasa mata gilas ta ɗanyi ƙasa da shi kaɗan. Dan Allah, ko zan iya cewa wani abun? Ina da aure Haidar, ko baka ji bane? Na ji, sai dai ki taimaka kawai gaisa zani. Oke, zan tambayi mijina, in ya yarda sai in saurare ka. A gaishe da Shamsiya. Ta faɗa tana yin rubar tare da ficewa daga wajen fakin ɗin na makarantar gabaki ɗaya. Sai da ta nisa sosai akan hanya kafin ta samu gefen hanya. Ta baka motar ta tare da kifa kanta jikin siyarin tana mai da numfashi. Haidar a rayuwarsa a bayan ɗimbin ciwon da ya bar mata na shekaru 5 da ba wai ta gama warkewa bane, shine yanzu ma ya lallaɓo ya dawo don ganin ya kai ta ƙasa ne ko yaya. Ina, ba za ta ba shi dama ba. Ya kamata ta yi wa kanta faɗa ta kuma tsaya wa kanta don ganin ta yaƙe shi ta kowace hanya. Sai da ta gare ta kanta sannan ta kunna motar suka ci gaba da tafiya ba tare da kula tambayoyin da aka kashe mata ba. Da yaƙe ta dinga amsa wasu man da yaƙe ta dinga amsa wasu ma tambayoyin da suke mata akan taron da aka yi. Daga ƙarshe kuma ta shige ɗaki abinta. A can makaranta kuwa sororo Haidar ya tsaya yana kallon ficewar motar tata, yana maimaita kalamanta cikin ransa. Ko ke zan tambayi mijina, idan ya yarda sai yanzu in saurare ka. Ya daɗe a wajen kafin ya ja kafa ya shiga mota, zuciya da ransa na suya na tsananin tashin hankali da zafin kishi. Ba zai iya tuƙi ba cikin yanayin da yake ciki. Direba ya kirawo ya maida su gida. Umma ta yi mamakin yanayin da ya dawo mata da shi bayan ya tafi wajen cike da farin ciki na taya yarsa murna gama firamare 1. Ko me ya faru a can din oho. Umma ta ayyana a ranta don tun da ya shigo take mishi magana, sai dai bai kula ta ba. Ƙarshe ma kan kafin ne ma ya kwanta yana dafe kansa da yake mishi mahaukacin ciwo. Bacci ne ya ɗauke shi a wajen wanda ya sa ya ɗan dawo hayyacinsa, duk da ba baccin daɗi ba ne. Umma, na ganta, na ga Diya da idona, amma ta yi pretending ma wai bata san ni ba. Cikin zaro ido Umma ta sauko kusa da shi ta ce, da gaske kake ka ganta Aliyu? Ai na san ganta kai kuwa. Na ganta Umma, dan har magana na yi mata, ita ce malama su ta da take yawan bani labari, mai saya mata kayan wasan nan. Haka kuma wadda ta aiko mata da kayan da ta sa yau. Kai, alhamdulillah, Allah na gode maka. Amma na ji daɗin wannan labarin. Don haka har sadaka zan yi yau. Ki Asiya, maza ku zo ku fara ƙoƙarin dafa wake da shinkafa a fitar da ita. A yi sadaka, Allah ya ba mu lada. Da ta Asiya mai aikin Umma ta amsa kafin ta fita kiran yar uwarta da suke aikin tare. Ta ki saurara ta Umma. Daga ƙarshe ma sai ce min tana da aure kuma sai ta tambayi mijinta sannan za ta yi magana da ni. Kai, amma ban ji daɗin wannan ɓangaren na labarin ba. Kar ka damu. Ya dama ba za ta saurare ka yanzu ba, dan abin da ka aikata a baya baka kyauta ba. Dole za ta jawo shi. Batun aure kuwa dama na yi tunanin haka. Ai shi kenan, sai ka haƙura tunda Allah bai rubuta matarka ba ce. Wani kallo ya yi wa Umma jin ta ce ya haƙura. Anya kuwa Umma ta san irin son da yake wa Diya kuwa? Sai bata sani ba. Dan da ta sani da ba za ta ce ya haƙura ba. Duk ta ce tana da aure kuma ga ɗaya ya ganta da shi. Sai ya ji bai gamsu ba har lokacin. Zuciyarsa bata aminta ta yi aure ta manta da shi ba, ina kawai dai ta faɗa don ta ɓata mishi rai ta rama zafin da ya cusa mata a lokacin da ya auri Shamsiya ya bar ta. Bai kuma cewa da Umma komai ba, kawai kwanciyar sai har lokacin da ya miƙe mata sallama ya fita daga ɓangaren. Ya shiga mota zuwa wajen aikinsa da ya tabbatar yau ba zai iya tsinana wani abin ƙwarai ba. So masu saurare, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.